Ga kanin labaran duniya. Rahotanni daga Najeriya na cewa yara ƙanana 42 ne suka mutu sakamakon harbuwa da cutar kyanda a arewa maso gabashin ƙasar. Ƙasar Sao Tome da Principe ta nemi Portugal ta biya ta diyya a game da mulkin mallaka da ta mata. Hamas ta ce wakilanta sun kama hanyar zuwa ƙasar Masar don tattaunawar cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin Gaza. To ga labaran daki-daki. A Najeriya, yara ƙanana 42 ne suka mutu sakamakon harbuwa da cutar kyanda a cikin mako guda a jihar Adamawa da ke arewa maso gabashin ƙasar, kamar yadda kwamishinan lafiya na jihar ya bayyana a jiya Juma'a. Kwamishinan lafiyar ta jihar Felix Tangwami ya ce cutar kyanda ta shafi ƙananan hukumomi biyu ne, inda aka samu rahoton mutuwar yara 42 daga cikin 200 da suka harbu da cutar. Kyanda ƙwayar cuta ce mai saurin yaɗuwa kuma tana kama yara ne da ke ƙasar shekaru 5 da haihuwa. Ana iya samun kariya daga cutar ta wajen karɓar allurar rigakafi. Ɗaruruwan mutane ne suka gudanar da zanga-zanga a wajen ofishin jakadancin Amurka a Wagadugu, babban birnin Burkina Faso, a jiya Juma'a, a game da martanin da Amurka ta yi kan zargin da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta yi wa sojojin ƙasar akan kisan fararen hula. A wannan Litinin ce Birtaniya da Amurka suka bayyana matuƙar damuwa da takaici kwanaki kalilan bayan da Human Rights Watch ta wallafa wani rahoto inda take zargin sojojin Burkina Faso da kisan fararen hula 223, cikin su har da yara ƙanana 56, a yayin harin martanin da ta kai kan wasu ƙauyuka biyu a ranar 25 ga watan Fabrairu. Birtaniya da Amurka sun buƙaci Burkina Faso ta gudanar da bincike akan lamarin, kana ta hukunta waɗanda suka aikata kashe-kashen. Dakarun sojin Rasha sun karɓi ragamar sansanin sojin Amurka da ke Nijar, matakin da ke zuwa bayan sojojin da ke mulki a ƙasar ta yankin Sahel suka buƙaci ficewar sojin na Washington daga ƙasar mai fama da hare-haren ta'addanci tsawon shekaru. A watan jiya ne sojojin da ke mulkin jamhuriyar Nijar suka mika buƙatar ficewar dakarun na Amurka kusan 1,000 daga ƙasar, waɗanda a baya ke a matsayin kashin watan kashin bayan yaƙin da Washington ke yi da ayyukan ta'addanci a yankin Sahel.
RFI.
Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Ministar ilimi da raya al'adun Sao Tome da Principe Isabel Abreu ta ce za su nemi biyan diyya daga Portugal akan barna game da cin zalin da suka yi wa ƙasar da ke nahiyar Afirka a zamanin mulkin mallaka. Yayin zantawa da manema labarai, ministar ta kara da cewa za su tsara yadda tattaunawar za ta gudana tsakaninsu da Portugal kan biyan diyyar, ko da yake ta ce shirin zai ɗauki lokaci kafin aiwatarwa. Akalla mutane tara, cikinsu yara ƙanana bakwai ne aka kashe a wani harin bam da aka kai sansanin 'yan gudun hijira a birnin Goma na gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a jiya Juma'a, kamar yadda kakakin sojin ƙasar da ma mahukuntan yankin ne suka tabbatar da haka jim kaɗan bayan aukuwar lamarin. Babu wani ƙarin bayani a game da irin bam ɗin da aka yi amfani da shi wajen kai harin ko kuma waɗanda ke da alhakin harin. Hare-haren da ƙungiyar 'yan tawayen M23 mai samun goyon bayan Rwanda ke kaddamarwa tsawon shekaru 2 kenan yanzu ya fara karasawa birnin Goma a cikin 'yan watannin nan, lamarin da ya sa dubban mutane neman mafaka a cikin birnin. Fadar gwamnatin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo ta bayyana a wata sanarwa cewa shugaba Felix Tshisekedi ya kashe rangadin da yake yi a watan ya katse rangadin da yake yi a ƙasashen waje, inda ya yanke shawarar dawowa gida a cikin ƙarshen mako. A Kenya, adadin mutanen da ambaliyar ruwa ta halaka ya karu zuwa 200. Ma'aikatar harkokin wajen harkokin cikin gidan ƙasar ce ta sanar da karuwar alkalma a wata sanarwa da ta fitar da safiyar Juma'ar da ta gabata, inda ta ce yanzu haka ana ci gaba da fuskantar zubar mamakon ruwan sama a ƙasar ba kakkautawa.
RFI.
Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Hamas ta ce wakilanta za su yi balaguro zuwa ƙasar Masar don ci gaba da tattaunawar lalubo yarjejeniyar tsagaita wuta a zirin Gaza a wannan Asabar da farar aniya, a yunkuri na baya-bayan nan na neman dakatar da yaƙin da take gwabzawa da Isra'ila yau kusan watanni 7. Masu shiga tsakani na ƙasashen waje na sauraron martani ko martanin Hamas a game da tayin tsagaita wuta ta kwanaki 40 tare da musanyar waɗanda aka yi garkuwa da su da fursunonin Falastinawa da ke zaman kaso a Isra'ila. A wata sanarwa da ta wallafa a shafin intanet ɗinta, Hamas ta daddaja aniyarta ta cimma tsagaita wuta a Gaza, tana mai cewa wakilanta za su halarci tattaunawar a Masar.
Turkiyya ta ce ta dakatar da duk wata hulɗar kasuwanci tsakaninta da Isra'ila har sai an tsagaita buɗe wuta a yaƙin da ake yi a Gaza. Ana hasashen adadin cinikayya tsakanin ƙasashen biyu ya kai dala biliyan 7 a shekarar bara. Jam'iyyar Labour a Birtaniya ta buƙaci Firayim Minista Rishi Sunak, wanda ke cikin tsaka mai wuya, da ya tsaye da ranar babban zaɓe a ƙasar biyo bayan gagarumar nasara ta samu a zaɓen baya-bayan nan, wadda ta haɗa da kujera ko kuma kujeru a majalisar dokoki.